Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 55.
Kowane babban likita da nurses na nan a gaban shi, an jera fayil kala-kala. "Morning, boss." Zaira ma tana gefe tana kallon sa har ya gaggama da su, ya yi signing iya abin da zai iya signing. Suna fitowa aka tattara mata sauran fayil ɗin aka bata. Neman waje ta yi ta zauna tana jiran a kira ta a ciki. Jim kaɗan sai ga Daniel ya shigo, hannunsa hannu ya sa ya ɗebe fayil ɗin a hannunta. "Zaira, ta so mu je, ni zan wuce da oga, ke za ki bi mota asibiti ku taho." Looking bit confused, ta ɗago ta kalle sa ta ce, "To aikin fa, ko zuwa za mu yi mu dawo ne?" Ya ce, "I don't know, ban sani ba, oga ne da ya ce wai ke ma ku taho yanzu." A hankali ta ce, "Ok." Sannan ta taso ta shiga bin bayansa suka fito. Motar su ne a gaba, sai na asibiti wanda ya ɗauko ta ita kaɗai a baya. Har ƙofar gida aka a tsaya. Motar suna tsayawa Zaira ta sauko cikin sauri ta bubbuɗe gate ɗin. Bayan sun sauka ta dawo ta rufe gate ɗin. Tana tahowa ta ci karo da Daniel, miƙa mata fayil ɗin yayi. Sannan ya ce, "Oga ya ce ki kai masa ciki yanzu." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, sannan ta sa hannunta ta karɓa, sannan ta wuce ciki. Daidai gaban ƙofar bedroom ɗinsa ne ta tsaya ta doka sallamarta da knocking. Muryar shi ne ya bijiro mata ta ciki. "Come in." Sai ta turo ƙofar a hankali ta da yar sallama ta aranta, tana tsananin mamakin yadda yau bai ja mata aji ba ya ce ta shigo. Suna haɗe idanunsa ta ji wani dam, ƙirjinta ya yanke ya bada wani sauti. Ganin shi ta a tsaye ya tuɓe rigarsa, daga shi sai yar cotton white vest ɗin shi da ta wani tamke tamkar faffaɗan ƙirjin shi. Ya kuma fidda zaratan damtsansa da suke da haske da kyau. Duk wani cika-cikan tsarin jikin murjajjen namiji ya fallasa a wajensa. Sai ya mata wani irin kyau ba na wasa ba, musamman da ta lura da yadda wandonsa ya tamke kugunsa, ya kama kwankwason ya masa cas ba tare da ya sa belt ba. A hankali ta sunkuyar da kanta tana kallon fayil ɗin. "Excuse me, sir, here are the files." Wani shiru ta ji babu amsa, bai ma sake kallon inda take ba. Ya ja kujera a inda ya sa ta gyara masa a inda yake ta gyara masa ran nan. Nan ya jawo kwamfuta ɗinsa ya kunna ya buɗe ya shiga motsa yatsunsa a kai yana ɗan danne dannensa. Wani shiru ne wajen ya ɗauka tsawon mintuna 10. A hankali cikin sanyin muryarta ta ce, "Sir, can I drop it on your table?" Ɗago kansa ya kalle ta daga sama zuwa ƙasa. Can ta ga hannunsa ya yi dama da alama yana nuni ne da wani waje. Juyawa ta ta ga chair kusa da worktop ɗin inda yake zaune, ya nuna mata ɗan nesa kaɗan da inda yake zaune. "Sit down and get to work." Ya furta hakan yana mai daɗa tamke fuskarsa. Wani shiru ne ya ratsa wajen. Zaira da ɗan ta ɗan zauna a ɗofane tare da sauke nauyin fayil ɗin akan cinyoyinta. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya ɗauka ya makala ta a kunnen shi ba tare da ya ɗauke idanun shi ba akan sikirin ɗin TV ba. Ƙasaitacciyar sautin muryarsa da ke fitowa ƙasa-ƙasa shi ya gama cika mata kunne yana mai sanya mata bugun zuciya. "Yes, okay, no, right, approve, bye." Iyakacin abin da yake furta kenan har ya katse wayar. Ya maida ta kan tebul ɗin ya ci gaba da danne-dannensa. Can kuma ya sake ɗaukar wayar bayan 'yan danne-danne ya soma magana da Mas'ud cikin yanayin ba da umarni amma ba da izgili ba. Zaira tana jin su dan kaɗan sai ta kyallara idanunta tana sata kallon bakin shi yanda yake ba da oda ɗin akai-akai: a yi kaza, a bar kaza, a je waje, kaje. She just wonder wani irin haƙuri ne Allah ya zuba ma Mas'ud da yake iya yin dukkan waɗannan ayyukan. Taɓa baki ta ta kauda kanta. Yana ajiye waya ya mata kallo ɗaya cikin yar miskilar murya wadda ta fito a can ƙasan muryar shi ya ce, "The red file." Cikin sauri ta ce, "Yes, sir."
Ta shiga duba can ta gani a rubuce a gaban fayil ɗin, sai ta ɗauka ta miƙa masa. Here, sir. Wani irin kallon banza ya mata ya ɗauke kansa. He did not even stretch his hand to grab it. Yanda ta miƙa haka ya bar hannun nata a tsaye yana reto shi kaɗai. Ganin yanayinsa ya sa ta miƙe tsaye da ƙyar, tana mai ƙoƙarin aje sauran fayil ɗin da ke hannunta a kai inda ta tashin da niyyar ta kai masa abin da ya tambayar har a gabansa. "Excuse me, sir, the file." Wani uban tsawa ya daka mata sai da ta firgita. You are too slow. I thought you are dead. Ki aje ki buɗe ki karanta mini, ki mini sauri. Da rawan jikinta Zaira ta zauna ta so karanta masa a cikin rawan muryarta. Tun tana ɗarɗar har ta sake tana yi cikin nutsuwa. After like 3 hours of working, ya tashi zai shiga bathroom, da alama alwala zai yi. "Get out," ya umarce ta. Da sauri ta tashi za ta yi waje. Zaliha ta ji saurin muryar shi, ta ji saurin muryar shi, ta juyo ta amsa da "Na'am." Ɗan ƙaramin iska ne ya kubce a bakinsa. "Get me something to eat." Ta ce "Okay," kafin ma ta juya har yayi gaba.
A daidai part ɗin mega apartment ɗin Abe suka tsaya da motar su duka, suna tafiya a hankali, musamman Nashwan da har cikin ran shi bai so ya zo nan ba, ba ma ya so ya dawo Song Mansion saboda gagarumin ayyukan project ɗin da ya saka a gabansa, wanda ya san in yana a nan ba lalle ya riƙa samun natsuwa a kansu ba. Da haka suna baro ƙofar ya dakata daga falo ya suna turo ƙofa ya dakata daga falo ya tsaya Abe da idanunsa yana maganganu yana duban agogonsa bakin baki agogo ta fata da ta yi kyau ma tsintsiyar hannunsa. "Guy, mu yi maganar nan a nan, ni wallahi gida zan koma." Abe ya kalle shi da mamaki ya ce, To an ji, mu yi shi ma a tsaye mana, uban sauri. To wallahi anan zaka kwana." Ko kula shi bai yi ba ya jefa masa tambayar, "Me ya sami Abi din? Ko akan maganar su da yaron nan ne?" Abe ya yi shiru ya ɗau wayarsa yana lallatsawa cike da kulawa. Nashwan ya fauci wayar yayar akan kujera. "Kai, bana sai iskanci, na ce maka gida zan koma ko?" Abe ya ce, "Oh, why the rush? Wallahi babu mace a gidan nan. Can you please sit? Let's talk." Da ƙyar ya zauna yana ta hararar shi, can ya ɓata ransa. "Sai aka ce maka kuma ina tsoron mata da zaka ce mini babu mace a nan?" Yar dariya Abe ɗin yayi wanda bata kai ga har kirjinsa ba. "Ha ha ha, relax man. Wallahi wallahi na maka alkawari, duk da ka yi dispatching kanka, I will honor my next music worldwide award da sunanka. In fact, kai ma zaka hau stage ka karɓa, I swear." Nashwan ya kauda kansa gefe ya yi tsaki. "Kai da Allah can," ya furta soundly so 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 uninterested, don yana sane da yadda Abe ɗin yake mutuwar muradin wannan award ɗin. All his life he has been working towards it. Nashwan zai yi magana Abe ya yi saurin tsare sa da wani irin sudden voice of fargaba da yawansu akan fuskarsa. Gwanin ban mamaki a hankali ya sauke muryarsa ya ce, "Bro, I'm so confused here. Kwana biyu Abi baya da aiki sai shan giya, sai bin mata." Sai ya ɗan yi shiru saboda zafin da yake ji a zuciyarsa wajen tuno da asalin mafarin sanadin shan giyan Abi. Nashwan, ba wai ina so in fassara shi shi bane ba, no, akwai wata yarinya ce da ta nace masa, that particular girl, 2 for 7 for 7 suna kan gado tana shiga cikinsa, kuma har gidan nan yake kawo ta, sannan ya ƙi ya nuna min ita. Ni in ma masa magana akan ya rage sai ya ce mini wai na masa shiru, ai rayuwar mu duka babu bambanci. But honestly Nash, abin yana bani tsoro. I mean, Abi is already addicted to alcohol. Bana son ya faɗa tarkon wata shaiɗaniyar mace. Dan Allah ka taimaka mini, ko da dama in san wace ce, in har bata da matsala shikenan, but I have to be sure. Nashwan ya shiru kamar bai ji shi ba. Can kamar mai nazari ya taɓa bakinsa ya ce, Abe baka so Abe yayi soyayya bane ko? Baka san Abi yayi soyayya ko? Ka fi so ku yi ta biye biyan mata? Who knows, you ya samu na Allah ne zai aura ta nutsar da shi ya daina shan giya. Ai yaron yana da hankali, giyan ne kawai ya bata sa. No, stop Nash. Sai ya miƙe tsaye with more serious look. Ni na san kowaye Abi, zai bi mace kam, amma
Baya riƙe ta tafi kwana 2. But this girl Halama yanzu haka tana ɗakin shi. Miƙewa tsaye Nash ɗin yayi, "To mu je mu gani mana, in ba ta nan kaga ma turke shi a tare." Don shiru yayi kafin ya ce, "A bar shi kawai, kar ma mu takura shi. You want to go home, you can go, dama matsalar kenan." Zai juyo ya bar wajen kenan Nashwan ya riƙo hannunsa cikin sauri. Abe ya juyo a sanyaye ya dube sa, ya ga yana wani irin sanyin murmushi mai tafe da sirrika daban-daban. Duk iya ɓoye damuwar Abe, amma Nashwan ya fi shi ji a jikinsa da damuwa. In ka gansu suna nishaɗin su tamkar babu abin da ke damun su, amma a zahiri ciwo ne da azaban damuwa na rashin samun cikakken kulawar iyayensu da suka taso da shi a ransu. Ga yanan ma mahaifiyarsu Hajiya Turai komai zaka ga suna mata, ita ma tana kula su normal, sai dai su kaɗai suka san cewa na ciki na ciki. Don har yau wannan tsangwamar da tsanar na rasa mahaifin nasu har yau tana kan kallon su da shi. A yanzu ba ta so ta nuna a fili ne don kar duniya ta zage ta, amma su yaran suna sani, kuma hakan yana maida su jin su tamkar marayu ne, don babu abu mafi zafi da ciwo kamar ka gane cewa babu wanda ya fi tsanarka a duniya face mahaifiyarka. Dan na ce mu je tare shine kake fushi? Ni da kaga da ka raba ni da gidana ka kawo ni nan fa. Abe ya ce, "No, ba haka bane ba." Ya ce, "To sai mu je din." Nan suka nufi sashen Abi cikin daren ba tare da wani yayi tunani ba. Fannin Abi kuwa, kamar yadda Abe ya faɗa ɗin, tunda ya haɗu da baby ɗinsa a ofis ɗin shi ta kawo ƙarar an ɗauke mata mota da jakar gold. Daga nan Abe ɗin bai ƙara sake gane hankalinsa ba. Like magic yarinya kullum tana tare da shi. Waye mata tana son shi, ta ce masa sunanta Shakira. Within few weeks ya yi amfani da ita har so babu adadi. To yau ma kwance take akan bare chest ɗinsa, ya kanannaɗe ta da hannun ɗaya, ɗayan hannun kuma ya jawo da shi aka ya dawo da shi akan cibulankenta. Don tun ranar farko da suka yi sai bata sake iya saka wani pant ba ko kuma gwama-gwaman bra. In zaka saka kaya tana iya sakayawa ne. Yadda ta ji yau ya dage yana mammatse komanta, but ita ya sa ta soma cusa hannunsa a suman kanshi tana wasa da shi ita ma. Yadda take jajjan kanshi ya ji kamar ƙara mai ƙarfi take yi. Jawo ta saman ƙirjinsa ya cire mata rigarta duka, ya dawo ya shiga zame ɗan boxer ɗinsa. Yana lura da yadda take kakkauda idanunta a kansa tsaban ta gaji. Hannunsa ya miƙa ya ɗora akan lallausan cibalankenta yana matsa ce, "Baby, look at this." Sai ta kalli fuskar sai ce, "No, no, wannan nake ni so ki kalla." Ya nuna mata halittarsa da ta tsaye cur, ya ce, "Hey, ya kamata ku saba sosai, don da zaran kin daina rangwantaka, zaki warke, zaki dawo aboki, zai dawo abokiyarki. Babu dare babu rana. Ai in na aure ki zaki ban haƙƙina ko?" Cike da rigima za ta sauke idanunta ƙasa, ya tallafo fuskarta yana mai kallo cikin idanunta. Da wata irin sexy voice ya kalle ta ya ci gaba da cewa, "Kina da daɗin bala'i, are you so you are so sweet. Sana kuma ban taɓa haɗuwa da wabu mai daɗi ba kamar wajen ba. Ina ciki kamar zan mutu haka nake ji. Ke fa kina jin daɗi na?" Yarinyar ta turo masa baki cikin ƙayatacciyar rigimarta da ɗan jin tsoronsa ta wani fannin. Ya ce, "Ba zan iya jira ba saboda kina tafiyar da ni yadda ya kamata." Hannunta ya kamo ya ce, "Now ki ci gaba, ki yi duk abin da ya kamace ki yi duk abin da kike so da ni." Ji ta gabanta yana faɗuwa sosai, tana kallon yadda kan abin san take goyo wasu jajayen abubuwa na fita a kai. Ji yake kamar an masa asirin kasa iya haƙura da ita, duk da dama ya san akwai ciwon da ya jijji mata kuma ba ta wani warke ɗin ba. A hankali ya turo ta ta sauka a wajen marasa, ta rasa na cewa sai azaban bugun da kirjinta yake yi. Ya ɗan ɗago mata sama ya ce, "Ok baby, ke nake jira. Kin ga bana son ki ji zafi, but I want to rain and come in this your sweet sexy mouth. Ina son ki ji abin da nake ji daga yau. Zuciyata da komai nawa naki ne. Ki saba domin cause I'm so addicted to you.
Kwanan nan zan aure ki. Yanda yake magana zaka gane cewa hankalinsa ta yi nisa, ta gushe ne da jarabbiyar sha'awarta da maitan kwaɗayinta da yake ji da yake asalin cinsa a cikin ƙirji. Yatsunta ta sa a cikin ƙirjinsa tana mai yawo da su cikin zirya, tana mai buƙatar dawo da shi hayyacinsa, amma ina, kamar haukata shi ma take ƙara yi. To masu sauraro, duka ina tunanin bari mu tsakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.